Yanzun nan ka dawo daga aikin rigakafi na unguwa. Idan alluranka na rigakafi suka zauna a cikin yanayi da ba shi ne ya fi dacewa ba na ɗan lokaci, za ka iya fayyace waɗanne ne da inganci da za a ajiye a cikin firji ko waɗanne ne za a jefar. VVMS suna baiwa ma'aikatan lafiya hanya mai sauƙi da sauri don fayyace ko an bar allurar rigakafi cikin matsanancin zafi da kuma wataƙila ta lalace inda za a jefar da ita. Bari mu ga yadda VVMS suke aiki. Ana ajiye VVMS a kan alamar kwalbar allurar rigakafi, a kan rufin kwalbar ko a jikin wuyan kwalbar. Zane mai kusarwa na ciki baya son zafi, launin bai kai duhun da'irar waje ba a asali yayin da lokaci yake tafiya da kuma kasancewar allura a cikin yanayin zafi, a hankali sai zanen ciki mai kusarwa ya yi duhu. Matukar zanen ciki mai kusarwa bata kai duhun da'irar waje ba, kuma wa'adin ingancin allurar bai wuce ba, za a iya amfani da allurar rigakafin. Idan farfajiyar ciki ta kai irin duhu ɗaya da da'irar waje, yanayin zafin ya kai matsayin da allurar rigakafin za ta fara lalacewa. Wannan shine matsayin da za a jefar da allurar. Idan ana ɗaukan ƙarin lokaci da kuma ƙarin fuskantar zafi, zanen ciki mai kusurwa zai ci gaba da yin duhu. Da zarar allurar rigakafi ta kai matsayi da za a jefar da ita, ba za a iya amfani da allurar rigakafin ba kuma za a jefar da ita. Wannan ka'ida za a iya amfani da ita ko da kuwa wa'adin ingancinta bai wuce ba. Akwai nau'ukan VVMS daban-daban guda huɗu waɗanda aka zaba don su dace da yanayin rashin son zafi na allurar rigakafi: VVM 2, VVM 7, VVM 14 da kuma VVM 30. Lambar VVM ita ce tsawon lokaci, wato kwanaki da zai ɗauki zane mai kusurwa na ciki ya yi duhun da zai kai matsayin jefarwa idan an bar kwalban alluran dindindin a cikin yanayin zafi na digiri Celsius 37. Saboda haka, kwalbar allurar rigakafi da ke da VVM2 da aka ajiye a digiri Celsius 37 za ta kai matsayin da za a jefar da ita a cikin kwanaki 2, yayin da kwalbar allurar rigakafi da ke da VVM 30 zai ɗauki kwanaki 30 kafin ya kai matsayin da za a jefar da ita a cikin yanayi iri ɗaya. Ba wai kawai VVMS suna taimakawa a tabbatar da waɗanne allurar rigakafi ne suke da inganci da za a iya amfani da su ba, da kuma waɗanne za a jefar, za kuma su taimaka maka ka fayyaci allurar rigakafin da za a yi amfani da su da farko. Allurar rigakafi da ke da zanen VVM mai kusurwa mai duhu, amma ba su kai duhun da'irar waje ba, za a fara amfani da su, ko da kuwa wa'adin ingancin allurar bai kusa ba. Waɗanda suke da VVMS masu duhu za su fi saurin kaiwa matsayin da za a jefar da su da wuri. Ka tuna cewa za a iya kwatanta VVMS ne kaɗai idan suna kan nau'in allurar rigakafi ɗaya kuma nau'in VVM ɗaya ne. Haka kuma, VVMS za su iya taimaka maka wajen haɗa kaya na ayyukan rigakafi na unguwanni, musamman idan akwai yiwuwar yankewar kayan sanyi na ɗan lokaci. Za ka so ka ɗauki kwalaben allura waɗanda zafi ba zai musu tisiri ba, ko VVMS da zane mai kusurwa na ciki ya fi haske. Wannan zai baka damar ɗaukan allurar rigakafi daga cikin kayan sanyi na tsawon lokaci, inda za ka yi wa mutane da ke da nesa ko waɗanda suke a wurare masu wuyar zuwa aiki. Duba matsayin VVM ɗaya ne daga cikin manyan hanyoyi na tabbatar da cewa ba a bayar da allurar rigakafin da zafi ya lalata su ba. Ya kamata ka duba matsayin VVM na allurar rigakafi yayin da ka karɓi allurar rigakafi a cibiyar kiwon lafiya. Kana rubuta matsayin VVM a cikin voucher na kaya da aka karɓa yayin da kake lura da allurar rigakafi da ke ma'ajiya, yayin da kake haɗa kayan zuwa aikin rigakafi na unguwanni, da kuma kafin ka bayar da kowace irin allurar rigakafi ga yaro. VVMS suna da wani muhimmin aiki fiye da auna dadewar allurar rigakafi a cikin zafi. Wurin da VVM take a jikin allurar rigakafi yana nuna ko za a iya buɗe kwalbar allura da ake iya amfani da ita har na tsawon lokaci ko kuma za a iya ci gaba da amfani da ita. Idan VVM tana haɗe da alamar allurar ne, kwalbar allurar rigakafin bayan an buɗe za a iya ajiyewa a cikin ma'ajiyar sanyi sannan a yi amfani da ita lokacin ayyukan rigakafi da za su zo a nan gaba har na tsawon kwanaki 28. Idan VVM ba ta jikin alamar allurar rigakafin, kamar murfin kwalbar ko wuyan kwalbar, dole a jefar da allurar rigakafin a ƙarshen aikin rigakafin ranar ko cikin awanni 6 bayan buɗe ta, duk wanda ya fara zuwa. Wannan abin motsi da ake gani ya danganci allurar rigakafi da WHO ta amince da su. Yanzu ka san wasu daga mabambantan hanyoyi da ake amfani da VVMS. Za ka iya amfani da VVMS don tabbatar da ko allurar rigakafi tana da inganci da za a iya amfani da ita, waɗanne allurar rigakafi za a fara amfani da su, waɗanne allurar rigakafi za a haɗa don aikin rigakafi na unguwanni, ko za ka iya sake amfani da buɗaɗɗiyar kwalbar allura da za a iya amfani da ita tsawon lokaci bayan gama aikin rigakafi.